Waɗanda manzon Allah ka kira ga musulunci su yi gyara su baɓɓanna, ba su fahimtar ƙur'ani, ba su fahimtar magana. A kun ga wannan magana sadda Allah ya saukar da ita ga manzon Allah, yana magana da arnan lokacin nan, wanda bai kamata shi ko musulmi ba ya ɗauki wannan riga ta arna ya samu kai ne, saboda shi musulmi musulmi na matuƙa ya imani da Allah da manzon Allah da sauran rukunan imani da shika-shikan musulunci ya da su, to shi musulmi ne. Ko ka so ka sai daga musulunci ba ka ya don ba naka na ba musuluncin. To yana da kyau musulmin mu su bar ɗaukar rigunan da waɗanda ba musulmi suna sama kansu. Musulunci addini ne mai muhimmanci. Ya kamata yan uwanmu ku san yan uwanmu kuke. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah dan uwanka ne, ko ka yadda ko baka yadda ba, dan uwanka ne har wurin Allah. Yana da kyau da Allah duk abin da za mu yi mu zan kasa basira da hikima, mu basa ƙiyayya da adawa. Kun ga manzon Allah da bai sa ƙiyayya da adawa in ba inda Allah ya ce shi ta ba. Kuna gana ha waɗanda ba musulmai ba yawa adalci, waɗanda kirista sai su zo makaranta ta yi arabu lahiya, ya humce shi su humce shi, ya humce su su humce shi. Har ma Allah yana mamaki, wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat. Kaga watan akwai abubuwa, watan babban musibar izala jahilanta da miyagun malamanta su ne babban musibar izala. A har ina ganin ma cikin ƙungiyar izala akwai mustashriquna. Allah, ni ina zargin akwai mustashriquna. In ba haka ba, malamin ku yayi fatawa an ka ce cikin littafan malikiya ina ya ɗebo magana ga kenan wa, tun da kun ce ba ku fatawa sai da malikiya, to an ka ce ina ya ɗebo ita magana ga ita. Amma wadda kasan duniya ta kama da wuta, wani hacce mai ɗan wiwi ni ya duba ce ma ɗan wiwi, wanda duk wanda aka dinga bai sai yana shan taba ba ma balle taramon. Amma ku cikin malamanku akwai mai shaƙe, ya shaƙa shawo mambari shi ta bugun katako shi ta haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya cika ya dwaɗe hanci ne ko ina ya dwaɗe, shaƙe ya fara aiki. Ni gaba gare cikin malaman kuma tafsiri wala akwai wanda ya haka, na ce inna lillahi malan duk da kai wannan ba ƙazahi, ni wallahi insha Allah ba zan wa kowa ƙazahi ba. To amma ga tambaya gare ku don Allah jama'an musulmi, da wanda ya ce waƙafin da Albani ya yi a raba shi gado, da wanda ya ce a kawo hujja cewa a raba shi gado, wa ɗan wiwi? Ku ba da ansa kawai, wa ɗan wiwi? Waƙafin da Albani ya bari na makaranta ta yi, wanda ya ce a mai sai gado a raba magada, a ɗiba a ba magada, da wanda ya ce a ina hujjar da an ga ce a yi haka, wa ɗan wiwi don Allah? Tambaya ta ɗaya kenan. Ga tambaya ta biyu, wanda ya ce a je a yi ƙuri'a wadda annabi ka yi, a yi zaɓe, an ka yi zaɓe, ga waɗanga bayan Allah su 73, ga waɗanga bayan Allah su 19, ga waɗanga su 13, don Allah ga zaɓe wacce? To sai an ka ce ba a biyan masu 73, sai dai abi mai 13. Don Allah an yi aikin wiwi ko ba a yi ba?
Dama abin da an matsala aikin wanda ya sha wuyi abu na yake wanda bai dace ba, ko ba shi na ba? To yanzu mutumin da ya ƙi wa da annabi ya yi, ya abin da ya dace? To wa ɗan wiwi? Mutunan da waɗanda sun ce sun kori Bala Lau daga Izala, Shat Bala Lau, sun kori Kabiru Gombe, saboda Allah aikin wiwi na ko aikin hankali? Addinin Musulunci ana koran mutum? Addinin Allah ana koran mutum? Manzon Allah ya taɓa koran wani? Ba wani ba aikin wiwi ba, rashin yin abin da ya kamata. Wallahi wani ba Allah ce kai yan Jos, duniya na gana abin da kuka yi. Ana magana ilimi, ina ɓace-ɓace, ina cin zarafi. Kai kuma ka matsa, ka matsa, kai ɗan Jos, wai jahili nake, jahili nake. To da Allah, da wanda ya ce waƙafi a mai sai gado, waƙafin Allah, kayan Allah fa. Allah ya ce ina na hannu na rusul arda wa man alaiha ma. Kayan Allah kace a raba gado. An ga ce ina hujja? Da wanda ya ce a raba, da wanda ya ce ina hujja, da Allah wa jahili? Shi na sa an ka ce ku yi hattara, duniya na regonku, duniya na jin abin da kuke yi wa. Musibar da ta shiga Izala farkon ƙawata shi na kun kamar dan mata ita. Ka san farkon Izala sai a ce dan Izala mugun bawa, jakin banza, la'ananne. Don Allah ƙarya na an kai mai ko gaskiya? An ga ce ɗan Izala ya sai ƙwarai nono ya ba uwa tai, ya biya ta nonon da ya sha yana yaro. An ga ce ya sai rago ya ba uba ne, ya biya shi ragon da ya abin ga. Gaskiya na ko ƙarya? An yi hoton ɗan Izala ga kai da rawani, ga baya jaki. An zo an ga ce duk ɗan Izala ya mutu haka aka tasiri ranar alƙiyama. Gaskiya na ko ƙarya? To haka za ku dawo. Ku ba ku kula da duniya ta ci gaba. Wani ya magana ƙauyanci. Don Allah kai yanzu inda kana karatu ka karanci Muqaddamatu bin Khaldun, ni wallahi tausayi kuke bani. Saboda yanzu da ka yi karatu, ka je ka karanci Muqaddamatu bin Khaldun, don haka ce kuma ni nice kuma ka koma can amana ta. Ibn Khaldun ya ce mai yawan malaman Malikiya ƙauye suke, mazauna ƙauye na. Mi ya kanu da wannan magana? Akwai rashin an gane, don kai huɗu kace kuma ni nice. Don ya ce kajuwa ya ce duk malama ba ƙauye ana ai Maliki. A ni ba ni nice ba, ka dubi Muqaddamatu bin Khaldun ka karanta ha gani, ka san ma tarihin mazhabobin da suke. Wallahi ni malaman Izala na Jos ina jan kunnan ku, wallahi wallahi za a jiwa ku haɗarin da ba ku hita. Ku bar jahilan ku na wanga shirme, wallahi kuna za su halaka. Domin in sun kai cewa za a yi kukun kai, ku kwaci abin kuwa da Jingir ya ƙwace su, ku ƙwace su, ku ci gaba da ƙwace. Malam Bala Lau na ci ma ya ƙwace nashi, ya ce su baɓɓace ɓace saboda za ku rusa abin ne duka. Ba a yin haka nan ga addini. Mai addini aya gare ko hadisi, karatu yake yi ba zage-zage ba. Akwai wani ɗan agaji na Shega, ni ma tausaye ban, don yanzu da ka san tarihin mahaifinka da ka tausaya makanka, ba ka suka kowa, ba ka bacin kowa Shega, sai dai ka yi fata kai ga gama lahiya. To amma ni sai ban tausayi, saboda Izala alheri ta yi muku, inda ka san wanda abin yake. To ni kawai sai ya na tausaya maka. In ana magana irin wannan, don Allah in dai ba karatu na za ku yi ba, don Allah ku zan ka hankuri. In kuma ba hujjar za ku kawo ba, don Allah ku zan ka hankuri. Ba a yin haka nan, ku bayin haka nan. Wani ya ce da takaicin Izala zan mutu, wai takaicin Izala Jos. Ai sai dai Izala Jos ta mutu ta takaici na. Watan ga abin da ba gane ba, watan ba gida ne kake ga matsalar Izala, kai ba dan gado ba ne, kai ba ɗan haure ne cikin Izala, ba ƙwan haure kake. In ba ɗan haure kake ba, Izala tun kafa ta garin Jega mu ka bata bata ba mu. Izala mu ka bata ba ita ka ba mu ba. Ka bincika ka jiya. To sai mun ka ce mu mun gane ana cin amana mu ba mu bai. Don Allah yanzu wa aka takaici?
Abin da duk abin kaga ana yi kan takaicin na gani na ta daga ba ƙauye. Ka gane na zan ɗan ya duk musiba kenan. Yanzu ba ƙauye a tarafka ta irin misalin da mai buguwa ya kawo, ƙeya ga jikinka tana shan jininka, tana cewa ita ka cishe ka. To izala yanzu bara ta kai almajirata. Izala almajirata bara ta kai. Ko satin can wani ba ƙauye ya ce min kai masallacin can na hanyar Sokoto kullun juma'a sai an nemi taimako, mutane sun gaji. Sai gashi na ta gyaran mota wurin yan Legas don muna rubin su juma'a. Ko da ni ta yi sai na je an ƙara jama'a an busa don masu gyaran ma suna wurin sallah, na jira su. Jama'a, makarantar can wai dubi makarantar da Aliyu ya yi, dubi babban makarantar nan, ci kuɗin da Aliyu ya kashe. Wai ita ta wai ba su da kuɗin mai gadi wanda zai gadinta. Abin kunya. Wai taimako aka buɗa ga lafiya masallacin jama'a, wai za a ɗauki mai gadi wai wanda zai gadinta. Sai na ce to yanzu kun ga inda kuna da basira babu ƙauyanci cikin ku, yanzu me ke hana 'yan ajin gada ka tuman kwaɗo cikin gari suna ta tuma tuma cikin matan mutane, wanda ko mai mutasar cewa ya daji daji soja ka kuwa ya halatta daji ba cikin matan mutane ba. Ku zo cikin matan mutane da 'yan mata ku kwaso, ko kunya ba ku ji, kuna kuwa cikin gari. Me ke hana a haraba duti 'yan agaji su gadin makarantar? To kai Aliru ka jiya ko gadin makarantar ba su yawa. Ina ta garaya ta sanatan mu kana ji makarantar duk kuɗin da kai ka kashe, to su ba su iya ma gadinta. Wanda yake kuɗin gadi ga mutane zai buɗa, akwai wahala ko babu? Rauni bai rauni ba. To ka tambaya ka jiya, ka zo makarantar malam ɗawagga da Allah ya samu albarka, izala ta ci moriyarta, kuma ko tana cikin moriyarta, musulmai na cin moriyarta. Duk wanda ka gani wurin ga ɗayan izala na mu hidubu ko illa maƙiyan mu na da masu hasada ka tayi mana ƙarya da ƙazayi, amma kan ku za ta koma. Ka zo ka bincika gani da wannan makarantar da masallacin mu na juma'a, izalar jog garin ke gabata da masallaci irin wannan. Ka tambaya mun yi bara da wannan makarantar duk yawanta da masallacinmu na jama'a, ka tambaya mun yi bara. Amma ku duba wadda Shat Kabiru Gombe ya faɗa gaskiya ne. Wallahi an yi tolantin, an yi tolantin, Allah ɗaya zai hisabi ya san inda an kai da shi. Sannan ku kwaci yaran nan, na rance da Allah in ba ku je so gare ku za ta koma. Akwai abubuwa ta hiwa. Babu malamin da ya isa duk Najeriya shemin barazana matuƙar sai ya ji Allah ya ka wa'azi. Wala duk malamin da bai wa'azi don Allah sai an biya shi, ban tsoro ne. Don na rance da Allah na san ba malamin sunna na ba. Tun ran da muka gayyato malam, akwai malaman da muka gayyato wa, tun ran da suka shigo wa ce gaba mu taɓa biyan su ko yan biyan ba. Alaran Nasiru Gwandu na gayyato shi ɗaya ya taho ɗaya shi ya ga kowa ya gani ya wa'azi, ba mu taɓa ba shi yan biyar ba don Allah ya ka tahowa. Daɗa balle shot shugaban tahiyar Mala Abbas, duk gayyato shi da muka yi, ɗiyana biyu ni wanke ya musu walima, yan biyar bai ansa ba. In kunawa ka san wani na ɗora sallama wasu ka in tona asiri wadda akwai yanzu malami mai wa'azin ƙasa ɗan Jos, duk inda gana alhaji ya ce bai san almajiri nake ba, alhaji don kuɗin da nika bashi in an gayyato shi ni sallama, sun yi walima shi ya gani ni sallama. Kaya ku yayawa makan koruwa lokaci ya in mahadi ya bayyana akwai wanda ka tarya ta ba mai iya tarya ta. Ba yau ka san kalimar da kake kana amfani da jahilci, jahil da kai magana jahilci, ai aikin jahilci ya bayyana ga izalar Jos, gashi ga hili. Aikin jahilci ya bayyana ga Jos, gashi ga hili. Kuma kun ka ce ba a fatawa sai da fiqh malikiya, amma in ta kule muku sai ku yanzu wanda ya shekara 23 yana tahiya bisa hanyar wuta bai sani ba, jahilci na ko ilimi? Jahilci ya jahilci duba malimin la'amal bihi. Shi jahilci ga yi ba ka ɗauke mutane jahilai ba, ya zo zuwa karatu duk shi ya kai ku ya baro. Shekara 23 kuna kahirta mutane.
Kuna haddasa ƙiyayya da adawa. Ɗan uwa shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya, ku raba. Yanzu garin nan malamin ku yayi fatawa ba a ba ɗan tawaye zakka, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ƙani ne bai ba shi zakka. Ƙiyayya da gaba ta shiga. Da bayan Allah ya sa mai haske ya ce, kai jama'a, uwanmu guda ubanmu guda, ban taimaka ma bawan Allah ga, sai dai in ɗauke zakka, je in ya kwashi zakka sai ya kawo Jega wajen ahalin sunna suke, bai san duk ta hetta ba. Tun da ya gane sai ce kai an shi da nan sun ka shirya. Kaza annabi ya ce tahadu tahabu. Ha manzon Allah maya, Allah ya ƙara ma salati da martaba. Ku yi kyauta sai ku samu danƙon zumunci na soyayya. Sai mu ashe izala ta haddasa fatawa, izala ta haddasa mi ƙiyayyar. Ga jahilci ga hili. Ga wadda malam tambaya muka to miya tambaya ku ba ku yi magana jahilci ba, kare ku ta ƙare. Wanda ya hana ma mi hukunci wanda ya hana mata ta zuwa idi, sai an ga ce ya wanda ya kamata, ya abin da dace. Wai fatawa malamin izala na ƙasa kenan. Wanga in na local government ba sai aka sare sare ba, wai na ƙasa kenan. To na ƙasa na ɓare-ɓare, ina ta ga na ƙasa? Ya ga yan local government ni ban ko cika kula da su ba, don yan ba na yan lasa na su ba butun su aka yi ba. To babban malami yau ga fatawa. Kuma annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah wa buyutuhunna khairul lahunna. Annabi ya ce ka a hana, sai an ka ce wani ya hana, sai ka ce yayi abin da ya dace, saba ma annabi ya dace. Ina ilimi? Kuna da ce mutane jahilai, ni wallahi yana kyalewa don shugabanci ne kawai. Kuma a yi ma kazayya ce, kuma kana hada da shugabanni, kuma can an kai a buge ka a hana ba kuka, can amana ga ili. Ga wadda malam miya hukuncin wanda ya yi wasiya ‘yan ayyar su ka a yi mai zaman nan da aka yi? Jahilina, jahilina. Don Allah wata taɓa fatawa haka a duniyar ilimi? Ku malamai, don Allah ya ba za ku kawo mu addinin musulunci gudunmawa ba? Ku ba mu da jidali. Don Allah wa ya iya fatawa haka saboda Allah? Kun ga ce mu jahilai, kun ga ce wanda ya yi wasiya ka a yi zama in yan rasu, an ka ce jahilina, ya tashi zuwa karatu. Wanda malamin da ya wa'azi ya ce ba a wannan zama bida na jahilina, shi ko wanda ya wasiya an ka ce addu'a abai su. Don Allah bai son addu'a an kai mai sallah. Abinda jahilcin kuka hili yake, fatawa kuka tona muku asiri. Wanda yake ana cin doki kahiri na, malamin ƙasa na kawon ga ɓare-ɓare, ina ta ga na local government. Sai na ce to kaga yanzu malamin ƙasa na ga ya ce yana buruka saman mumbari, wallahi buruka ta yi kai. Domin Malam Abubakar Gumi ya ce a ci doki ya haigare a cikin radu ɗin shi, shi ko ya ce kwacce ana cin doki kayi na. Yanzu Abubakar Gumi wani iri na? Malamin izala ya kahirta Abubakar Gumi, wa abe kahirtawa? Don haka mu duk abin da za ku ce mana ko riga kun ce mu manya, ba mu damuwa. Sannan Asma'u matan manzon Allah, ka dubi Sahihul Muslim, ta ce an ci doki gidan manzon Allah, doki na ya gaza an ka yanke an ka ci, manzon Allah na da rai, gidan manzon Allah an ka ci doki. Ka ce kwacce ana cin doki kahiri na, gidan manzon Allah an samu kahirai, ina za kana? Ni ba yi muku raddi na cin mutunci na cin zarafi, sai dai na ilimi. Wanda abin da na faɗa mai tsoron Allah ya san haka na, wanda bai tsoron Allah shi abbai sani ba, wannan ba ruwanmu da shi. Manzon Allah ma ya faɗi Qur'ani aka ce ƙarya ya kai, ya ayyuhal ladzina nuzila ilaihi dhikru innaka lamajnun. An gama da wannan. To yanzu kun ce za ku yanko min sammaci kan na ce izala ana dama-dama, ana ciwa-ciwa, ana ajawo, ana baranda, ana dillanci go. To alhamdulillah, yanzu Malam Sani Jingir ya zama min shaida, ya faɗi duniya ta ja. To ya za a yi? Sai in jawo shi kotu. Malam Sani a shaida shi yake su Bala Lau na ciwa-ciwa. Shi kuma Malam Kabiru Gombe sun rama, sun ce sun yi lantin bakwai, amma bakwai. In ni zo kan lantin Jega, in haɗa muku da malaman ku kalantin, ni na yi lantin, Kuma na tara kuɗi, kuma na kai, kuma Allah a shaida, wallahi ban taɓa cin biyar na lantin ba. Don ni duk duniya babu abin da ka tasa min da hankali irin ci amana. Ina gudun ka bi ni haƙƙi inda Allah. Suna kun ga Allah ya sami haske cikin al'amurana. Kuma ni in ana lantin lokacin, wallahi ni babu wanda bai ban kuɗi. Wallahi 'yan ɗariƙa na taimaka min. Shi da kaga muna da hulɗa da kyau da su har yanzu, har yanzu. Kuma ɗiyansu na gani. Sai dai su masu ciwon hasada da ƙiyayya ta rigina su. Sai wani da ya ce wai malamin ga shi kullun 'yan Jos ɗaya laƙe ma, bai magana a kan 'yan Kaduna. Don Allah gaskiya faɗa ko ƙarya? Wadanni bugi abin da su Bala Lau za su yi Abuja, ai malam Najeriya Musa, Malam Musa Luko ɗaya tsere min. Mu alƙawalin da mun kayo ga Ubangijinmu, wanda ya gaya mana cikin Ƙur'ani, wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a. Wallahi ban jin tsoron Malam Bala Lau ba daidai yake ba in ce ba daidai yake ba. Ban jin tsoron in ce Malam Kabiru Gombe ya yi kuri. Kun ga mun yi na Farfesa Makari, ba mu yi ba. Da ni gamo da wani daktora ya ce, kai malam, kai na kai ya matsa duniya haka. Mu taimakon da Allah ya muna, ba karatun kwali na gare mu ba, ba karatun kwali na gare mu ba. Na ce bisa hauka in shirya da malamai ba su cin hanci a yamin maki, babban maki. Mu karatunmu na ƙasa na, amma kuma mun haɗa da na kwalin. Akwai kwalin, kuma kwali da na gwada ma original na, ba jabuna ba. Daga ka kwali na, ba talaka nake ba, ba takwali nake ba. Amma abin da ku ka cutar da ku, in ba a zauna cikin suturin ba, mutum guda 12 ko 30 a ce an naɗa ka shugaban malamai, shugaban mahaukata dai. Mutum nawa na sun ka naɗa ka? Wai mutum nawa na ko cikin ƙungiyar mutum nawa na sun ka naɗa ka? Shi ga nan ka ɗora doro, ana wani doro shi a shiga majalisar malamai na jihar kaza, an mun ka huri. Na rantse da Allah huri yake. Domin lokacin manzo Allah wa shigo majalisar malamai? Kuna magana ai bid'a, ai ko karatun bid'a, na ce a kai, to shigo majalisar malamai ba bid'a na ba. Lokacin manzo Allah wa shigo majalisar malamai? Eh, ku bani ansa, wa shigo majalisar malamai? Kai, ku bakka za cikin gashinta. Waɗanga jahilan ɗaya da ba san da an kawai izala ba, ku ƙwace su, ka su jawo muku wahala mai yawa. Ba su san kai ba. Shi wani bai labari ma da uba ne na an kai bala'i ga izala, uba ne na ma ya sari ɗan izala, bai sani ba, bai sani ba. Ku zan ka kwatsan abinku. Ka gani, duk ɗalibi na ka tambaya, ina da ɗaliban da duk abin da za a rubuta suna iya. Ba wai nan ce gaba, ba wai Najeriya ba, a ƙasashen waje ma ina da ɗaliban da za su mai da martani la qibala lakum bihi. Amma ni ce a'a, duk na kire su, duk ɗaliban mu 'yan social media, kowa na kira na ce don Allah, duk bacin da ya ji an kai da ƙazahi, don Allah shi hankuri, ni ba a hini baki ba, kuma abin da na sani baka sani ba, ko martani na hina ka zahi. Yanzu da Allah martanin ga ƙaƙana. Yanzu bari kuma ka ji wanda za a yi kuma yanzu sauran kuma ta ma za a yi karar ta huɗu ka ce mai ɗan shege. Ya salam, wallahi ku daɗi wannan babi. In zo kan lantin ka ji da muka lantin shiga, na rantse da Allah akwai cin amana cikin lantin, akwai yaudara, akwai cuwa-cuwa, akwai iza mai kan turuwa. Ni abin da ma ban tsoro sai ni ga ba ha izala ta aka yi ba yanzu. Yanzu ba izala ta ba, yanzu cuwa-cuwa ta aka yi. Yan izala na ƙwarai suna can sun yi zaman su, sun ƙyale takaici ɗaya ka damar su, suna nan ƙauyuka da birane. Na rantse da Allah, wani ɗan izala na ƙwarai ji haka kamar shi mutu, saboda an bi abubuwa. Na gaya muku ba mu ɗaya izala ba, ƴan ɗariƙa haka suke. Wata rana nan an yi ruwa cikin dare, an yi mauludi shi yagga, an gayyato mutane da yawa.
Babu NEPA, na buga injini, mun ƙara sallah, sai na ga 'yan agajin ɗariƙa ga sunan ciki, saboda duhu ya yawa, nan ɗaya adda haske lokacin masallaci. Ina wa'azi da subahin kama haka, sai ni ce kai, abubuwa 'yan ɗariƙa sun lalata maulidin ga. Maulidin ga dai Shehu Tijjani bai yi shi ba, ko magana ta bai ba, shi bai san an haihi annabi na ba sani ba, kila bai labarin an haihi annabi ko don da bai maulidi ba shi. To kuma ga haɗin gana cewa duk wanda bai maulidi kahiri na. To kaga ina za a yi daga harka duk da gigiyar ta kai malam. Sannan shi Ibrahim na Kaula da ya ƙirƙiro maulidin ga ya mance bai sa zagaye ba, bai sa na tarban wata ba. Kaga shi an wuce ko ta yanzu in Ibrahim na Kaula ta zo da kabari an wuce, an yi shi ilimi ba ga ɗariƙan ma an wuce shi. Shin da gigiya ba ta yi mana ya ba? Na rance da Allah babu wanda a bisa gaskiya sai wanda ya riƙa ƙala Allahu ƙala Rasulu. Ku bar musu kayan su. Na ji wani cewa ya hita da izala, kai hita da izala ka ta gidan wa? Kai, rikicin ƙungiya na ba na addini na akai ba, in baka san kai ba. Rikicin ƙungiya daban, rikicin addini, addini bai rikice ba, yana nan daidai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Masu jagoranci sun ka rikice saboda duniya. Sai da cijo na wurin ga in Allah su ya shekara 70 da cijon nan ya ce malam, ya ce na'am, wallahi babu abin da kawo ni garin Jega in ba maulidi ba, amma wallahi mun san shugabannin mu sun rikice. Kaga ji da yabo ya ce wallahi mu ma mun san matsala gaba daidai take ba. To kaje dan ɗariƙa ya ba da shaida tsaka malam Zubairu na nan an kai maganar nan, akwai shaida wai daga bagare su an kai, sannan ba mu ɗauka da kun ji ma lokacin. To yanzu sai ga ɗan izala, ga ɗan ɗariƙa ya yi shaida akan kai ne da gaskiya, sai ga ɗan izala ya ƙi biya umarnin Allah shi shaida da kai ne akan gaskiya. Wa abbai san abin da ka gudana cikin izala ba daidai ba ne? Wa bai sani ba? To ku yan Jega ku saurara, ku bar su sa kanku cikin lalurar ga. Wani yaro na nan ya matsa ya matsa, kana rubuce rubuce, ran da ni nisa ka rubutu kan babanka kan izala, kan wada mota ta ɓace ta ƙungiya ta majalisar malamai ta shiga, ran nan da kai da babanka sai kun kuka. Ka kama kanka, baka san asalin izalar gaba, baka san wadda take ba. Mitin mun ka zauna, an sai da motar mu ta majalisar malamai, to ina kuɗi, ina kuɗi, ina kuɗi, ina kuɗi? A tambayi wanga ce sai a ce a bari hawa ne. To wana ta kai aka jira ga ta malam ba tsana kuɗin mota majalisar malamai, ba su magana ba. Wala to ni dai gaba gadan nan ta mutu, wallahi nan ta mutu, magana na wallahi nan ta mutu. Don haka ku kama ɗiyanku in kuna kama. Na ga muku akwai bama ba mai wa sare sare hobayi ba har ka zaci an kai burhan, sunan ka Burhan, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. An ka ce fatawar da kai ka hujja, to sai a ce min dan wiwi. Kai kamance cikin manyan malaman Jos akwai wanda an ka ɗora zargi, an ka ce yana sha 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 sha, ko kun mance? In na wata magana tana daɗi, an yi haka nan ko ba a yi ba, ɗan izala tsohi. To bale da ni da ko sigari ba sha. Allah ya cice mu. Don haka kun ji sare-sare, duniya ta hange ku, kuma dalilin ku dibi martanin da an kamar dan muku. Na duba kan wannan ƙabiya da ni magana, mutum a duniya ɗaya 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 90,000 ba kuda tun nan ba a lalace ba. Wani shi kuma a to wanga malami abin da kamata a kiro shi a zauna. Gashi muna zama da Burhanu, ba zama na maka kai wa kai ƙauyanci bala'i na ba zaman na aka yi ba. To yanzu a wasu wani da so a zauna a tara jahilai su yi ta kuwa, a ma hau sama sama iska, wanda duk ya faɗo ya dangana. Ba jirgin sama aka hawa ba. To yanzu ai muƙabala sama take yanzu, mu hau sama, wanda duk ya faɗo ya ta zuwa jinya. Na da wannan. Amma a tara jahilai sai ga wallahi ina bugun bakin mutum, na rantse da Allah ni kai da Allah wa jahilin baza, sai zuwa bugun ahalari ko kana samun damar jahilcinka. Na rantse da Allah, abin da ka kare maga wasu abubuwa karatu addini ya muna iyaka game da martani. Ai in ba haka ba, kai ba ka fatan mu yi buga-buga da kai. To an yi mana iyaka, babu wanda za ka yi iyakan nan ta kasa, dole mu tsaya. Don haka taƙaice akan tsokacin da kun ka yi, Kun ji na ɗauka ɗaya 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 na mai dan muku martani, sauran kuma a yi wata wata kuma na nan tahi. Wa in uttun uduna waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Wannan shine ƙarshen tsokaci akan abubuwan da kun ka rubuta. Gobe in ka koma shiga ka koma rubuta wani, ka ji mi zai biyo baya. Kuma wallahi na yi muku sama sama saboda ban son riƙa suna. Kun gani ban riƙa suna, in ka gana riƙa suna sai dole. Amma dai al-isharatu takfi lil aqil. Abin da zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda zo kuskure Allah shi yahi muna. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika wa bika sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka, Allah ka ba ƙungiyoyin addini haɗin kai, Allah ka ba su haɗin kai, Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ka haɗa hankalin su wuri guda, Allah ka haɗa zuciyar su wuri guda. Mabiya, Allah ka aza mu ga abin da ya zama daidai, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ya kare mu da wa kowa ƙarzahi, Allah ya kare mu da ƙulla mu kowa sharri, Allah ya kare mu da ƙulla mu kowa minahici. Masu ƙulle-ƙullen minahici da sharri, Allah ka mai sai kawo nan su. Allah ya kare mana Najeriya mu, Allah ya kare mana ƙasar mu, Allah ya kare mana jihar mu, Allah ya kare mana garin mu da yankunan mu. Ya Allah ya kare mu gidajen mu da masallatai mu da makarantai mu. Ya Allah, musibobi, haɗarurruka, Allah ya kare musu. Sharri na aljannu ko mutane, Allah ya kare mu. Allah ya kare mu da talauci. Allah ka tallaba mana, Allah ka agaza mana. Masu taimaka ma addini da musulmai, Allah ka taimaka musu. Masu taimaka ma ƴan uwansu, Allah ka taimaka musu. Ya Allah, waɗanda ka jinya gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, talakawa da ba su da harkar yi, Allah ka ba su harkar yi. Shugabannin masu mulki, Allah ka aza su ga abin da ya zama daidai, Allah ka daidaita su ga abin da ya zama daidai. Ya Allah, 'yan siyasan mu, Allah ya sa su yi abin da zai amfane mu, ya amfane su duniya da lahira. Allah ya kare mu kasu yi abin da zai cutar da su, ya cutar da mu duniya da lahira. Ya Allah ka kare mu. Malamanmu na addini, Allah ka taimaka musu. Shugabanninmu na addini, Allah ka taimaka musu. Ɗayanmu, Allah ka sa musu albarka, Allah ka shiryar da su, Allah ka daidaitar da su. Ya Allah, duk abin da ba musulunci ba, Allah ka sa mu kauce mai. Abin da a musulunci, Allah ya sa mu riƙa. Wa akhiru da'wana anil.